لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها ومنهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا ثلاثة 23 ne ko ga watan Rabi'u Thani na wannan shekara bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445. Ci gaba da karatun littafin Al-Aqidatu Sahiha wa ma yudadduha, littafin Imam Al-Allama Al-Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna cikin bayanin asali na farko cikin tushen aqidar Ahlus sunna, shine bayani akan imani da Allah. Bayan malam ya ce ma'anar imani da Allah shine sanin cewa shine abun bauta na gaskiya wanda ya cancanci bauta. Malam ya kawo mana dalilai daga cikin Alkur'ani mai girma da suke nuna Allah kaɗai ne abin bauta na gaskiya, kuma shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa banda waninsa, wanda mun ji wani Allah mala'iku sun shiga, annabawa manzanni sun shiga, limamai, shehunnai, waliyai, mutane, sauran mutane da aljannu, kaburbura, itace, duwatsu, duk sun shiga cikin wani Allah. To Allah shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa banda waninsa. Mun ji dalilai daban-daban akan wannan. Sannan cikin ma'anar sanin cewa Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne abin bauta, shi ne kuma abin bauta na gaskiya, shi kaɗai ya cancanci bauta. Bayan wannan har yanzu daga cikin ma'anonin cewa Allah kaɗai ne abin bauta ko daga cikin ma'anonin imani da Allah akwai wannan ma'anar. Malam ya ce
ومن الإيمان بالله أيضا الإيمان بجميع ما أوجبه على عباده.
Wa min al-imani aidan, yana kuma cikin imani da Allah mai girma da ɗaukaka, imani da duk abin da Allah ya wajabta. Al-imanu bi jami'i ma awjabahu Allah ala ibadi, imani da duk abin da Allah ya wajabta shi akan bayinsa. Wannan ma yana cikin ma'anar imani da Allah. Duk abubuwan da Allah ya wajabta ma bayinsa, a yi imani da su, a aiwatar da su. Tauhidi na ciki, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, da duk abin da Allah ya wajabta a bari, a bar kaza, a bar kaza, a yi kaza, a yi kaza. To duk wannan yana yadda da wa'annan imani da wannan yana shiga cikin imani da Allah. Na'am.
وفرضه عليهم من أركان الإسلام الخمسة الظاهرة.
Wa faradahu alaihim, ya kuma farlanta wa'annan abubuwa da ya wajabta akan mutane min arkanil islam al-khams, daga cikin rukunan musulunci guda biyar. An tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqima as-salah, wa tu'ti az-zaka, wa tasuma Ramadan, wa tahujja al-bayt. To wannan su ne rukunan imani. To imani da duk wa'annan, imani da shi da ba abun bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammad Manzon Allah ne, imani da wajabcin sallah, azumi, zakka, aikin hajji, da sauran duk abin da Allah ya wajabta ga bayansa, imani da su, da duk abin da Allah ya farlanta wa bayansa, imani da su, duk yana shiga cikin imani da Allah. Na'am.
وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت الله المحرم لمن استطاع إليه سبيلا.
Wa'annan su ne abubuwan da muka ji. Sai da ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. To imani da wa'annan abubuwa da Allah ya wajabta ma bayi yana shiga cikin ma'anar imani da Allah. Da haka da ya zo cikin hadisin Jibril cewa imani an tu'mina billahi, imani shine a matakin farko kai imani da Allah. Daga cikin ma'anar imani da Allah mun ji yadda da cewa shine abin bauta na gaskiya wanda ya cancanci a bauta masa dan kaza da kaza da muka ambata a baya. Abu na biyu, imani da duk abin da Allah ya farlanta ya wajabta. Sai ma ne ba da misali da rukunan musulunci guda biyar. Duk wayannan suna shiga cikin ma'anar imani da Allah. Na'am.
وغير ذلك من الفرائض التي جاء بها الشرع المطهر.
Wa ghairi zalika, da wannan wa'annan allati ja'a biha shar'ul mutahhar, daga cikin abubuwan da shari'a mai tsarki ta zo da su.
Dan wa'annan abubuwa ba su kaɗai ne farillai ba. Farillan Allah akan bayi, wajiban Allah da ya dora wa bayi suna da yawa. Wa'annan matsayin misali ne. To duk abin da Allah ya wajabta, ya farlanta a shari'arsa, a addininsa, imani da shi yana cikin ma'anar imani da Allah.
Wa ahammu hadhihi al-arkan al-a'zamuha shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Wa a'zamu hadhihi al-arkan, mafi girman wa'annan rukunai guda biyar na musulunci shine
Shahadatu an la ilaha
shahadatu an la ilaha illallah, shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, da kuma shaida cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne. Cikin rukunin musulunci guda biyar, wa'annan sun fi girma, wannan ya fi girma. Sabanin yau abin da mutane suke faɗi, mutanen mu a yau suna ɗauka kamar sallah ita ce gaban komi. A'a, akwai abin da ke gaban sallah, shine tauhidi wanda ya ƙunshi shi da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon sa ne. Domin sallah kamar da muka ji a baya ba za a karɓe ta ba, ba za ta inganta ba sai idan an gina ta akan tauhidi. Da haka cikin rukunin musulunci guda biyar abin da yafi girma shine shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na'am.
Wa anna shahadatu an la ilaha illallah taqtadi ikhlasul ibadati lillahi wahda.
Sannan kalmar ko kuma shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, taqtadi ikhlasul ibadati lillahi wahda, taqtadi ikhlasul ibadati lillahi wahda. Shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, abin da mutum ke nufi kadaita Allah da bauta shi kadai, ba kamar yadda ɗan ɗariƙu suka ɗauki kalmar shahada ita ce furuci kawai, kamar da suke ta maimaita ta suna tsammanin wannan shine abin nema akan kowa. Ba furuci kaɗai ba ne, sai idan ka furta ta na farko kenan, na biyu sai kuma idan ka san ma'anarta, sai kuma ka ƙudurce ma'anar, sai kuma ka guje ma abin da zai warware ta. Dole ko kowa ya fahimci wannan. Domin ai munafukai sun faɗi la ilaha illallah amma ba su amfane su ba, saboda ba su ƙudurce ma'anarta ba. Da haka kalmar shahada, shahadatu an la ilaha illallah, ma'anarta kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Sai ka san wannan na farko kenan. Shi yasa Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa, ka sani ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kenan ba furuci kaɗai ake nema ba. Da manzo Allah ya ce hatta yaqulu la ilaha illallah, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni in yaki mutane har sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan furuci kenan. To bayan furuci sai kuma ya biyo da aiki, ya ce wa yuqimu sala wa yu'tu zakka, su tsaye da sallah su ba da zakka. Fa idza fa'alu zalika, in suka aikata wannan, asimu minni dima'ahum wa amwalahum wa amruhum ila Allah. In suka faɗi wannan suka yi aiki. Kaga kenan kalmar shahada ba furuci kadai bace, sai aiki ya biyo. Kuma aiki ba zai biyo ba sai an san ma'anar ta wannan kalma, sai kuma an kudurce ma'anar, sannan aiki yake biyowa. Sai yasa ba ku manta ba a karatunmu na kitabut tauhid, ma'ana yake cewa furta kalmar shahada kadai bai isa sai an san ma'anarta, sannan ma'anarta kadai kuma bai isa sai an kudurce ma'anar, kudurce ma'anar ma bai isa sai an kafirce ma duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Da haka idan ka furta la ilaha illallah sai ka ce ya rasulullahi ga mu gare ka, shikenan ka roshe la ilaha illallah, dan baka kafirce bautar wani wanda ba Allah ba. Ka ce ya rasulullahi, rasulullahi kuma kamar da ka faɗa rasulullahi ne, manzon Allah ne, wanda an manzo ko ya abudu wala yu'badu, shi kai ne bauta Allah ya kai, ba bautar shi akai ba. Ko kace shehu ga mu gare ka, ko Inyas, ko dan shi'a ya ce Al-Hussein, to kaga bai kafirce ma abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Da ka furta kalmar shahada bata amfane shi ba, yayi abin da ke warware ta. Kuma ba ku manta ba a cikin usulul talata ne, a cikin arba'u masail mun ji wannan kalma akwai abubuwan da ke warware ta, ko a cikin usulul sitta mun ji akwai abubuwan da ke warware ta. Yadda ka san in kai arwalla akwai abubuwan da kai ɗaya daga cikin su arwallar ta warware sai ka saki. To haka kalmar shahada take. Da haka malam ya ce kalmar ma'anarta shine kaɗai ta Allah da bauta. Da haka ku fahimci wannan da kyau, kada wani ya zo ya rudar da ku ya ce muku ana kafarta musulmi, musulmi mai cewa la ilaha illallah ana kafarta shi. Ka ce la ilaha illallah amma ka bauta ma shehu, ina la ilaha illallah za ta amfane ka? Ka ce la ilaha illallah ka kira sunan manzo Allah, ka ce taimake ka ga abin da ba mai ba da taimako akan shi sai Allah, ina la ilaha illallah ta yi amfani? Da haka kalmar shahada tana nufin kaɗai ta Allah da bauta. Shi yasa ma abin da zai ƙara baka haushi ya kuma ƙara nuna maka lallai musulmi da yawansu suna da buƙatuwa da sanin ma ma'anar kalmar ta la ilaha illallah. Dan da yawan mu in ka tara mutanen mu kace kai me ma'anar la ilaha illallah, sai ne ce maka ba sarki sai Allah. Haka take? Ko Kun ga haka take. Wani wanda ya dan wuce wannan sai ya ce maka ba abin bauta sai Allah. Ya fasara daidai. Wani sai ya kara caba sai ce ba mai azurtawa, ba mai kashewa, ba mai rayawa sai Allah. Wani ya ce ma'anar la ilaha illallah la khaliqa wa la raziq. In ka haɗu da dan buraza dan gwagwarmaya mutanen ku malam, in ka haɗu da su sai ce maka ba mai ba da doka a bi sai Allah. Haka ne ma'anar. To kaga wurin ma'anar ma da dama zaka ci gyaran mutane. Kuma koma gida ka fara da matarka ta ce mace me ma'anar la ilaha illallah. In akwai tsofaffi bincika su, galibin dattawan mu hausan cewa ma'anar la ilaha illallah tana nufin ba abin bauta da gaskiya sai Allah. To wannan ita ce bauta ta gaskiya, ita ce ma'ana ta daidai ta gaskiya, domin Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Da haka ma'anar la ilaha illallah shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Da haka malai ya ce sake maimaita wannan jumlar.
فشهادة أن لا إله إلا الله تقتضي إخلاص العبادة لله وحده.
Fa shahadatu an la ilaha illa Allah, malai ya ce shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah taqtabi ikhlasul ibadati lillah, tana nufin ta Allah da bauta. Da mutane da dama sun riki fiye da Allah guda wajen bauta. Allah kuma ya ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn inma huwa ilahun wahid. Kar ku riki abubuwan bauta guda biyu. Abun sani abun bauta guda ne shine Allah. To sai su ɗauki yan mutum ya ce ya Rasulullahi ka taimake ni, ya Rasulullahi ina neman ceto, ya Rasulullahi na kawo ƙarar talauci. Wai kaji kwanakin da nake ji wannan dariƙa wai yana kai ya kawo ƙarar talauci wurin manzon Allah, saboda Allah manzon Allah na maganin talauci. To kaga wannan bai kada ta Allah da bauta ba. Da haka malai ya faɗi wannan jumla, ku fahimce ta da kyau. Fa shahadatu an la ilaha illallah, shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, taqtadul ikhlasa ikhlasul ibadati lillahi wahdahu. Shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah tana nufin kadaita bauta ga Allah shi kadai. Da ka kira wani da sunan ya tallafa ya agaza ga abin da ba mai irin wannan sai Allah, shikenan ba kada ta Allah da bauta ba, kai shirka da Allah. To ku fahimci wannan da kyau ƴan uwa, kuma wannan yana cikin ma'anar imanin ka da Allah. Na'am.
ونفيها عما سواه.
Wa nafyuha amma siwahu, da kore ibada ga wani wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba ka kore mashi bauta, ka tabbatar da bai cancanci komi a cikin bauta ba. Bauta dukkanin ta Allah ce kadai. Ai shi yasa Allah ya fara cewa la ilaha, wanda ma'anar wannan jumla shine kore bauta ga wani wanda ba Allah ba. Shine ma'anar la ilaha, annafi, kore bauta ga kowa. Ka ce la ilaha, ba abin bauta, ka kore bautar ga kowa, sannan ka tabbata da ita ga Allah, ka ce illallah, sai Allah kadai. Kaga yana da kyau, ba ma yana da kyau kadai ba, ya wajaba, ya zama dole, ya zama wajibi ga kowa ya fahimci wannan kalma. Ai kaga Qurayshawa da yake Larabawa ne, sun san harshen Larabci. Da Annabi ya zo ce musu ku ce la ilaha illallah, to sun fahimci da sun faɗe ta shikenan ba sauran bautar mala'iku, ba sauran bautar annabawa, ba sauran bautar gumakan da suka sassaka akan cewa hotuna ne na annabawa da salihai. Don haka ba bautar Lata da Manata da Hubal, duk ba bautar su. Da haka suka ce ma Annabi a ja'ala al-alihata ilahan wahida. Dake Larabawa ne sun fahimci in an ce la ilaha illallah ba sauran cewa ya Inyas ka taimake mu, ya Hussein ga mu gare ka, ya Rasulullah ga mu gare ka. Amma da yake Allah sarki, mu ajamawa ne, ba mu san harshen Larabci ba. Da haka da yawan mu ba mu san kalmar mai take nufi ba. Kaga mutum ya zama gabjejen malami, hamshakin malami, amma wallahi bai san ma'anar la ilaha illallah. Wallahi tallahi malam. Da haka sai ce maka cewa ya Rasulullahi ne laifi, ba ana tawassuli ba, wannan tawassuli ne. Wai ka ji kiran manzo Allah wai tawassuli ne, roƙon manzo Allah, neman manzo Allah ya abin da Allah ke yi wai tawassuli ne. To haka yake cikin ƴan Shi'a, haka yake cikin ƴan ɗariƙu. In ka tattara su gaba ɗaya na jiya da na yau, na nan garin ku da na wani garin, za ga wallahi dukkanin su wasu ma'anar la ilaha illallah ba. Haka sauran gama garin mutane da dama. Da haka akwai buƙatar mu jaddada, mu maimaita, mai taiba mutane bayani. Jama'a, la ilaha illallah tana nufin ba abin bauta da gaskiya sai Allah. In ka riga ka faɗi wannan kalma, to ko manzo Allah baka cewa Rasulullahi ka agaje mu, ya Rasulullahi ka taimake mu, ya Rasulullahi ga mu gare ka. A wannan aikin Allah ne shi ke wannan. To ku fahimci wannan da kyau, kuma ku fahimci da mutane wannan ma'anar da kyau. Ƴaƴanku, matanku, ƴan uwanku, danginku sun fi kowa cancantar su fahimci wannan kalma, su fahimci ma'anarta. Allah ya sa mu gane. Na'am.
وهذا هو معنى لا إله إلا الله.
Wa hada huwa Ma'ana la ilaha illallah. Wannan fa shine ma'anar la ilaha illallah. Cewa ba bauta da gaskiya sai Allah. Kadaita Allah da bauta shine fa ma'anar la ilaha illallah da muke tafi. Na'am.
Fa inna ma'anaha la ma'buda bi haqqin illa Allah.
Fa inna ma'anaha, domin ma'ana ita wannan kalma ta la ilaha illallah shine la ma'buda bi haqqin illa Allah. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah kadai. To kaji ma'anar la ilaha illallah. Sa'id, me ma'anar la ilaha illallah? Ba abun bauta da gaskiya sai Allah. To ku koyar da yaranku da matanku da ƴan uwanku da abokan kasuwancinku, ko kasuwanci kuka yi da mutum ba shi wannan guzurin mala fahimci cewa fa la ilaha illallah tana nufin babu bauta da gaskiya sai Allah. Za ku yi sallama sai an jima, sai an jima, kada a manta malam, kalmar la ilaha illallah tana nufin babu bauta da gaskiya sai Allah. Bare wallahi malam, haka bai abin wasa, wallahi ba wasa ba ne. Dukkan hadin dan uwa Malam Ahmad, ka san ma'anar la ilaha illallah tana nufin ba abin bautar gaskiya sai Allah. Malam Siraj ya la ilaha illallah ba abin bautar gaskiya sai Allah. Shikenan sai wannan alkhairi ya yawaita cikin jama'a. Na'am.
Fa kullu ma ubida min dunillahi min basharin aw malakin aw jinniyin aw ghayri dhalik fa kulluhu ma'budun bil batil.
Fa kullu ma ubida min dunillahi, duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah. Na ta maimaita muku, in an ce wanda ba Allah ba, ka fa sani ba duk mala'iku sun shiga, da mala'iku ba Allah ba ne, annaba da manzanni sun shiga, da annaba da manzanni ba Allah ba ne, shehunne waliyai limaman shi'a duk sun shiga, idan su ba Allah ba ne, itace duwatsu sun shiga, idan su ba Allah ba ne, kaburbura sun shiga, idan su ba Allah ba ne. Da haka duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, min basharin na mutum, mutum ne komai kadarin shi, komai matsayin shi, komai falalar shi, aw malakin, malakin, aw malakin ko mala'ika, aw jinniyin ko aljanni.
min basharin, aw malikin, aw jinniyin,
Musamman mu ƙasar nan ɓangaren mutum da aljanni nan ne mafi yawan shirka mu take aukuwa. Muna shirka da Allah da mutane, muna shirka da Allah da aljannu. Ka duba ƴan ɗariƙu, ƴan shi'a, shirkar su ka dube ta mutane ne. Ƴan shi'a sun ɗauki imaman su guda 12 suna ba su haƙƙin Allah, suna bautar su yadda ake bautar Allah. Ƴan ɗariƙu shehunan su. In ka dawo gama garin mutane za ka samu bokaye, malaman duba, malaman tsibbo suna hulɗa da aljannu. Sannan ka zo ka dubi da yawan mu za ka ga tsoron da muke ma aljannu yana daidai da tsoron da muka ma Allah, ko ma fiye da haka. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Da haka duk wanda ba Allah ba, mutum ne, aljani ne, ba a bauta masa.
Aw ghayra dhalik fa kulluhu ma'budun bil batil.
Aw ghairi dhalik, ko wajen ko wani wannan. To duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, mutum ne, aljani ne, da sauran abubuwan da malai ya ambata, to an bauta mashi ne da barna, ba a bauta mashi ba da gaskiya. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Na'am.
Wal ma'budu bil haqqi huwa Allah wahda.
Wal ma'budu bil haqqi huwa Allah wahda. Abun bauta da gaskiya shine Allah shi kadai, shine abun bauta da gaskiya. Amma duk abin da aka bauta ma cikin waɗannan abin da muka ambata da waɗanda ba ambata ba, bauta su bauta ce da barna, bauta su barna ce, amma bautar Allah ita ce gaskiya. Kamar yadda muka ji a cikin wannan aya, zalika bi anna Allah huwa al-haq, bautar Allah ita ce gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Abin da suke bauta wanda ba Allah ba bata ne. Na'am.
Kama qala subhana zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil.
Kamar yadda Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haq. Wannan bayan da ya gabata za a tabbatar muku da bautar Allah fa ita ce gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. A wata aya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Duk abin da suke bauta wanda ba Allah ba bata ne. Na'am.
Wa qad sabaqa bayanu anna Allah subhana khalaqa ath-thaqalaini li hadha al-asl al-asil.
Wa qad sabaqa bayan, bayani ya riga ya gabata, anna thaqalain, anna Allah khalaqa thaqalain, cewa Allah madaukakin sarki ya halicci mutum da aljani li ajli zalika, ha, li hadha al-asl al-asil, akan wannan tushe babba, wannan tushe babba na kaɗai ta Allah da bauta ba tare da shirka ba. Bayani ya gabata akan shi ne Allah madaukakin sarki ya halicci mutum da aljani. Amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na'am.
Wa amarahum bihi.
Wa amarahum bihi, kuma Allah ya umarce su da wannan bauta, ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku hada shi da kowa. Na'am.
Wa arsala bihi rusulahu wa anzala bihi al-kutuba.
Wa arsala bihi rusula, ya kuma aiki manzannin shi, ko ya aiko manzannin shi da wannan tauhidi, da wannan tushe, da wannan asali. Wa anzala bihi kutuba, ya kuma saukar da littattafansa akan wannan. Kun ga wannan ya nuna al'amarin tauhidi babban al'amari ne, akan shi Allah ya halitta, ya yi duniya da lahira. Ba kamar da Bahaushe ke cewa an yi duniya da lahira dan manzon Allah ba, ko kusa.
An yi duniya da lahira ne dan bauta, da aka isa Allah da bauta. Manzo Allah ma an yi shi dan ya bauta ma Allah. To duniya da lahira an yi shi dan bauta. Aljannu, mutane duka an halicce su don su bauta ma Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan an saukar da littattafai don kaɗaita Allah da bauta. An aiko manzanni don kaɗaita Allah da bauta. Kaga wannan na nuna muhimmancin tauhidi. Na'am.
فتأمل هذا جيدا.
Mana ya ce fata'ammal hada jayyidan. Kai la'akari da wannan magana da kyau, ka lura da wannan magana da kyau domin ta zaburar da kai, ta ƙara maka ƙaimi game da sanin muhimmancin tauhidi da kuma maƙalƙale mashi da fahimta shi da aiwatar da shi da kira zuwa gare shi. Na kaɗai ta Allah da bauta shi kaɗai, kada hada shi da kowa.
وتدبره كثيرا.
Wata dabbaru kathiran, kuma ka dinga tadabburin wannan da yawa, ka dinga kula musamman a cikin karatukan ka na Alqur'ani lokacin da kake tilawa, ka dubi yadda Allah ke ta maimaita tauhidi cikin surori kafin ka yi nisa. Cikin Fatiha kadai, Bismillahir rahmanir rahim, aya farko cikin Qur'ani duk tauhidi ce. Alhamdulillah rabbil alamin tauhidi, arrahmanir rahim tauhidi, maliki yawmiddin tauhidi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tauhidi. Cikin Fatiha duk yana nizumtar da tauhidi. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Duk wannan yana nizumtar da tauhidi. To da haka ku dinga lura da wannan domin ku san muhimmancin tauhidi, muhimmancin kaɗai ta Allah da bauta da barin bautar wani wanda ba shi ba. Na'am.
ليتضح لك.
Liyattadhiha laka ma waqa'a fihi aktharul muslimin, domin ya bayyana gare ka kuskuren da mafi yawan musulmi suka fada a cikin shi. Wanda bayanin wannan ya gaba ta yadda mutane da yawa ma'anar kalmar tauhidi ma ba san ta ba, sai sa shirka da Allah suke ta yawaita cikin mutane. Yanzu ku ji a masallacin nan wasu masu bara an sun zo sai ne ce a bashi dan Allah dan Annabi, sai ga wasu masallatan wasu kullum ma da su muke sallah nan ko oho dan shi makasudin ne ya zo ya sallah, kana ɗaukar sallah ya ce an gaba. Amma ya da wani mutum zai zo ya alfa yayi zagin alfasha, za ka ji masallaci ko ya riƙe baki. Amma an ce dan Allah dan Annabi, a bani dan Allah dan Annabi, aina shirka, mutane ba su damu ba. Ko ka ji cikin hiran mutane wani ka daina cewa na rantse da Allah da Annabi, abokan hira ba wanda ya damu. To shi yasa malai ce ka lura da wannan domin ka gano hadarin da mafi yawan mutane suka fada a cikin shi. Yau almajirai kanana, almajiri zai shigo yana cewa bashi dan Allah dan Annabi, mutanen gida ba su damu ba, yaran gida ba su damu ba, matan gida ba su damu ba, ba wanda zai ce masa kai ba a ce a baya dan Annabi, to akai a baya dan Allah. Sannan ka dawo wajen masu karatun sun kasa bambanta wuraren da Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa Allah da manzon Allah, wurare ne na da'a, amma duk wuraren bauta sai Allah ya raba kanshi da manzon Allah, sai ce bautar tashi ce. Amma in ya ce a bi shi, wato a mashi da'a, sai kuma ya ce a manzon shi da'a. In ya ce ayi ayi, haka manzon shi tunda shi ya aiko shi, in shi ma ya ce ayi ayi. Kama da ya zo zai magana bauta, da yake kayan nashi ne shi kadai, to sai ce a bauta mashi shi kadai. Amma mutane ba su gane wannan. Kamar yanzu misali, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, da ire-iren sun ka ƙirga cikin Qur'ani. Na tuna wata shekara da muka yi da wannan magana, wani dan dariƙa sai je ɗauko duk wata aya da Allah ya hada manzon Allah da kai da anda duk wata aya da Allah ya hada manzon Allah da kanshi, sai ya rattabo su, sai ya zo na ce muna to kun ce ba a cewa dan Allah dan Annabi. Kace Allah sarki, Allah wadan jahilci. Ya kasa fahimta wa'annan ayoyi ba suna kira zuwa ga bautar Allah tare da manzon Allah ba ne, suna kira ne zuwa ga da'a da biyayya, ko kuma bayanin wani abu wanda Allah ya bayar kuma ya ba manzon Allah dama bayar da irin shi, to sai ya ce Allah ya bayar, shi ma manzon Allah ya bayar. Sai su kasa fahimta, ai makhluki Allah ya bashi dama yana iya bayarwa, to da an ce Allah ya bayar sannan wane ya bayar, ba haɗa shi da Allah ba. To ba su fahimta, ba su ganewa, dan suna nesa da tauhidi. To mana ce kana kula da ma'anar tauhidi da ma'anar kalmar shahada irin wannan da muke bayani, to zaka gano hadarin da mafi yawan mutane suka fada a cikin shi na rashin fahimtar tauhidi. Akwai da muka yi rigima da wani, ina ji kamar makaho ne dan dariƙa, yayi kuskuren zuwa wannan masallacin, yayi bara ya ce a bashi da Allah da Annabi, muka ce a'a malam, ba shi da Allah da Annabi. Ai sai husata, shi ba mai raba shi da Annabi, kawai sai husu ya bar masallacin. Allah raka tarki gona nan masallacin tauhidi ne, ƙwarai za mu bari ai shirka da Allah mai shiru. To ya ishe ka wato abun lura ganin yadda yau mutane suke rantsuwa da Allah da Annabi, kaga mutane suna jin su ba ko ga jikinsu ba su ji ba, amma da an yi zagi na alfasha sai kowa ya riƙe baki, yana ganin ga babbar shirka can an yi, wannan da yake haramun yana ganin wannan yafi shirka ko wannan hadarin shi yafi wancan. Alhalin shirka ko tafi duk wani aiki na haramci hadari, domin Allah ya ce mai shirka Allah zai gafarta mashi, Allah ya ce mai shirka aikin shi na rushewa. Gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya ce in Allah ya yarda ka yarda, ya ce manzon Allah. Manzon Allah ya fusata ya ce zaka mai da ni abokin tarayya Allah? Ce in Allah ya yarda kadai. Da haka ba a rantsuwa da manzon Allah.
Amma yanzu ka je da wannan abu ya yaɗu, ƙarancin ma maganar tauhidin nan kasa yan ɗariƙa da yan shi'a sun ƙara borewa suna tallata shirka. Idan ka fahimci tauhidi, ka fahimci ma'anar kalmar shahada, zaka gano kurakuran mutane da yawa. Yanzu ko cewa ba dan Allah da wani ba, saboda muke faɗin wannan wanda ba cewa ba dan Allah da wani ba. Idan ka ce ba dan Allah da wani ba, to ka daidaita Allah da wannan. Sai ka ce ba dan Allah ba sannan wani, kalmar sannan ta bambanta shi da Allah, ka nuna Allah daban shi daban. Amma ka ce ba dan Allah da wani ba, to ka daidaita su daidai. So nawa ake faɗin wannan a cikin al'ummar mu? Misalai akan wannan suna da yawa. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da malam ke nufi. In dai ka fahimci ma'anar tauhidi, ka fahimci ma'anar kalmar la ilaha illallah, to lallai zaka gano haɗarin da mutane da yawa suka fada a cikin shi na jahilci da rashin sanin tauhidi. Na'am.
من الجهل العظيم بهذا الأصل الأصيل.
Min al-jahl al-azim, na babban jahilci suka fada a cikin shi, min hadha al-asl al-asil, daga wannan tushe babba na tauhidi da sanin ma'anar kalmar shahada. Na'am.
تعبدوا مع الله غيره.
Hatta abadu ma Allah ghaira, har suka dawo suna bauta wani Allah ba sani ba. A bauta manzon Allah, a bauta ma limamin shi'a, a bauta ma shehunan ɗariƙu, a bauta ma kaburbura, a bauta ma aljannu. Ga sunan shirka ta yaɗu a cikin mutane da dama a yau. Na'am.
وصرفوا خالص حقه لسواه.
Fasarafu khalisa haqqihi li siwa, suka juyar da tsantsar haƙƙin Allah ga wani Allah. Neman taimako, kai da kanka kake faɗin shi karatu ka na Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amma ka neme shi ga wani Allah. Neman taimako lokacin gaggawa, istighatha, kuna ji na Allah ɗaya ake nema a lokacin tsanani, amma ka dubi da mutane ke neman wannan ga wani Allah. Ya Shehu, ya Shehu, ya Iyas, ya Iyas, ya Husain, ya Husain. Haƙƙin Allah tsafa shi sun juya shi zuwa ga wani Allah. Allahu musta'an.
ومن الإيمان بالله سبحانه الإيمان بأنه خالق العالم.
Alam.
عالم.
Daga cikin ma'anar imani da Allah shine kudurci cewa annallah khaliqul alam, cewa Allah shi halicci al'alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. To cikin imaninka da Allah ka kudurce cewa Allah shi ne mahalicin kowa da komai, ba mai halitta sai Allah. Hal min khaliqin ghairullah? Akwai mai halitta wanda ba Allah ba? Hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni am khalaqu ka khalqi fatashabaha al-khalqu alaihim. Ba mai halitta sai Allah. To kai da alam al-ulwi was-sufli, halittun Allah na sama da na ƙasa duk Allah ne Yesu shi kadai, ba abokin tarayya, ba wanda ya riƙa mashi, ba wanda ya ƙarfafa mashi, bai gani wajen wani ba ya kwaikwayo, shi ya fara. Badi'u samawati wal ard, shi ne ya kage halittun sama da ƙasa. To cikin imani da Allah akwai yaddarka da cewa al'alam, in an ce al'alam ana nufin kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba alam ne. Mala'iku alam ne, mutane alam ne, komai da ka sani, aljannu, duniya nan da abin da ke cikin ta, lahira da abin da ke cikin ta, dukkan su alam ne. To cikin ma'anar imani da Allah akwai kudurta cewa al'alam ɗin nan Allah ne halicce su gaba ɗaya. Ba dan kada mu yi nisa mu fita daga abin da muke ciki ba, da sai ba ku misalan da ƴan shi'a suna ganin akwai abin da wannan Allah ya halitta ba Allah ba. Ƴan ɗari kuma akwai misalai masu tarin yawa suna da wannan mummunan aƙida ta cewa wannan Allah yana halitta, wanda ko kafiran farko ba su da irin wannan aƙida. Kafiran farko Allah ya ce wala in sa'alta man khalaqahum la yaquluna Allah. Kafiran farko ma kenan. In ka tambaye su waye halicce za su ce maka Allah ne. Amma ko baya bayan nan akwai waƙoƙi na ƴan ɗariku da suke nuna in ya sai halicce su. Kaga wannan ba su yi imani da Allah ba. Har ma kafirai sun fi su, tunda kafirai duk da kafircin su ba su yarda da cewa ko wani mai halitta wanda ba Allah ba. To cikin imani da Allah akwai yadda da kudurta cewa al'alam duka, duniya da abin da ke cikinta, lahira da abin da ke cikinta, sama da abin da ke cikinta, ƙasa da abin da ke cikinta, sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, duka Allah ne halicce su. Na'am.
ومدبر شؤونهم.
Wa mudabbiru shu'unahu, kuma Allah shi ke tafiye da al'amuran wa'annan halittu nashi, shi ke tafiye da sha'anin wa'annan halittu, shi ke azurtawa, shi ke rayarwa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke kaza. Kullu yawmin huwa fi sha'an. To Allah shi ke tafiye da sha'anin dukkanin halittunsa gaba ɗaya, ya ba wannan, ya hana mu wancan, ya rayar da wannan, ya kashe wancan. Haka koyaushe Allah yana cikin ayyuka, kula da halittunsa gaba ɗaya, ba abin da kuma ke rikita shi, da kula da mala'iku da mutane da aljanu da dabbobi da kwari da komai da ka sani. Allah ya girmama.
والمتصرف فيهم بعلمه.
Wal mutasarrifu fihim bi ilmi, kuma Allah shine ke tasarrufi, jujjuya al'amarin halittunsa da iliminsa. Duk abin da ke gani, fitowar rana, faduwarta, dare da yini, dagawa, saukarwa, to Allah shi ke wannan tasarrufi. Ya san wanda ya ba, ya san wanda ya hana ma, ya san wanda aka haifa yanzu, ya san wanda ya mutu yanzu. Duk abin da ke gudana yana gudana da iliminsa. Karatun mu ɗin nan da iliminsa yake gudana. Ya san abin da muke yi, ba abin da ke faruwa a cikin halittunsa.
Ya san komai a cikin sama da ƙasa. Na'am.
Wa qudratihi kama yasha'u subhanahu.
Da kuma kudurarsa subhanahu.
Wa annahu malikud dunya wal akhirah.
Wa annahu malikud dunya wal akhirah. Kuma shi Allah shine mamallakin duniya da lahira. Kaga wannan duka yana cikin tauhidin rububiyya. To imani da shi yana shiga cikin imani da Allah. Na'am.
Wa rabbul alamin jami'an.
Wa rabbul alamin jami'an. Kuma shine ubangijin talakai duka. Kamar da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shi ya halicce su, shi ke tafi da al'amarin su, shine ma'anar rabb, mai kulawa, mai tarbiyyantarwa, mai tafiyar da al'amarin halittu duka.
La khaliqa ghayra.
La khaliqa ghaira, ba wani mai halitta wanda ba shi ba, kamar da muka ji aya a baya.
Wala rabba siwa.
Wala rabba siwa, ba wani kuma abun, ba wani ubangiji wanda ba shi ba. Shine rabbu kulli shay, shine ubangijin kowa da komai.
Wa annahu arsala ar-rusula wa anzala al-kutuba.
Wa annahu arsala ar-rusula wa anzala al-kutub. Kuma shi Allah shine wanda ya aiko manzanni, kamar yadda ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Duk manzanni a cikin kowace al'umma Allah ya aiko, a cikin kowace al'umma Allah ya aiko manzanni, rusulan mubashirin wa munzirin, annaba masu bishara da ga waɗanda suka bauta ma Allah suka kaɗaita Allah, suna kuma gargaɗi ga waɗanda suka kafirce ma Allah. Wa anzala al-kutuba, kuma ya saukar da littattafai. Duk wannan yana cikin kulawar Allah da bayansa. Bai babbayi kara a zube ba, kamar da Sheikh Muhammad bin Abdullah yake faɗa a cikin Usulul Thalatha. Walam yatruku mahamala, bai bar halittun shi kara a zube ba, bal arsala ilaina rasulan. To haka duk sauran halittu Allah ya aiko manzanni a cikin al'ummomi daban-daban, ya saukar da littattafai daban-daban. A ƙarshen zamani sai Allah ya aiko manzo guda wanda shi kaɗai ya zama manzon halittu gaba ɗaya, mutane da aljannu, na farko da na ƙarshe, kuma ya zo da littafin shine Alqur'ani. Na'am.
Li islahi al-ibad wa da'watuhum ila ma fihi najatihim.
Li islahi al-ibad, domin gyaran bayi. Allah na so ya gyara bayansa, ya saita su, wa da'awatihim, da kuma kiransu zuwa ga ila ma fihi najatihim, da kiransu zuwa ga tsirarsu, kiransu zuwa ga abin da zai zama tsira gare su duniya su da lahira. Wa salahihim fil ajil wal ajil, da kuma inganta su duniya da lahira, su zama mutane managarta a duniya da lahira. Na'am.
Wa annahu subhana la sharika la fi jami'i dhalik.
Wa annahu subhana, kuma lallai shi Allah mai tsarki, la sharika lahu fi zalika, baya da abokin tarayya cikin duk abin da muka faɗa a baya. Duk abubuwan da muka faɗa a baya na cewa shi kaɗai ne mai halitta, shi ne mai tafiyar da lamarin halitta, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, duk waɗannan abin da muka faɗa Allah bai da abokin tarayya a cikin su, shi kaɗai yake yin su. Dan haka shi kaɗai za a bauta ma.
Kama qala ta'ala Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil.
Kamar da Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi ne ya halicci komai, babu wani abu ko da mai kama da misƙalin zarra wanda wani halitta wanda ba Allah. Hadha khalqullah fa aruni.